Yayin da aka kammala zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokokin jihohi a Najeriya, wani batu da ya fito a fili shine yadda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta yi la'akari da kurakuran da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa da na sanatoci, musamman ta fuskar amfani da na'urar BVAS, ta kuma yi gyara. 'Yan ƙasar da ma masu su ido dukkaninsu sun yaba ma hukumar ta INEC game da nasarar da ta yi a wannan zaɓen.
Ina son yi magana ne akan zaɓuɓɓukan da an kai na gwamnoni da 'yan majalisu na rana Asabar 18 ga watan uku. An yi lafiya, an gama lafiya, Allah ya tabbatar mana da alheri. Ina son isar da saƙon murna ta ga sakamakon da ya fito daga Sokoto da wanda ya fito daga Kano. Ina murna, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya zaɓa mana shugabanni masu alheri gare mu.
Akan zaɓen da Allah hukunci aka yi a Najeriya, muna fatan waɗanda aka zaɓa Allah ya sa su mana adalci kuma su tunanin alƙawarin nan da suka ɗauka, musamman tun daga matakin tarayya har zuwa ƙaramar hukuma har zuwa ward ward da unguwanni. Muna fatan Allah ya sa su cika mana alƙawuran da suka ɗauka.
Dangance da hukumar zaɓe INEC bisa shirye-shiryen da ta yi tun daga zaɓen shugaban ƙasa har zuwa na gwamnoni da 'yan majalisa wanda aka gudanar a Asabar. Gaskiya sai mu jinjina ma hukumar zaɓe saboda ta yi aiki ƙwarai, ta jajirce bisa kurakuran da ta gani na shugaban ƙasa. An samu kuma an daidaita, an ciwo kan al'amuran ga zaɓen gwamnoni da aka yi. Muna musu fata alheri kuma muna kira gare su abin da talakawa suka zaɓa su ba su, saboda shine kwanciyar hankali na al'umma, saboda duk tashe-tashen hankulan da yake faruwa cikin ƙasashenmu na Afirka bisa zaɓe ne, saboda a yau mafi yawanci abin da talaka suka zaɓa ba shi ake ba su ba. To muna kira ga hukumar zaɓe ta yi adalci, wanda suka zaɓa talakawa a ba su kayansu.
Da farko dai muna jinjina ga hukumar zaɓe bisa irin namijin ƙoƙarin da ta yi wajen shirya zaɓuɓɓukan da aka yi a sassan jihohin nan, sannan kuma wajen irin yadda take fitar da ainihin sahihin sakamakon zaɓe, nan ma muna yaba mata kuma muna jinjina mata. Sannan kuma muna jinjina da ainihin hukumar tsaro ta farin kaya da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wajen irin gudunmawar da suka ba da wajen ganin sun daƙile duk wani abin da zai kawo tashin hankali a lokutan gudanar da zaɓe.